Mu a yau shine abin da ya shafi kowa a cikinmu da wanda ma baya nan. Hudubar mu yau tana magana akan rashin lahiya da ladubar rashin lahiya a cikin musulunci. Babu wani abu face musulunci sai da ya tara da mishi ladabi. Shari'a ta tara da komai idan ya same ka to ga laduban da ya kamata a ce ka kiyaye dan ya zo maka ibada, ya zo maka lada, ballantana rashin lafiya. Wannan shine hudubar mu yau. Dan uwa, yana wa kaina wasiya da mu duka mu ji tsoron Allah. Mu san cewa shi ibtila'i wata sunna ce ta Ubangiji mahalicci da ya riga ya hukunta a cikin hikimar shi a nan duniya dan ya jarabi bayan shi da ita. Yasa kake ganin kowa da irin tashi rashin lafiya. Wani an jarabe shi da tension, wani ciwon siga, wani ulcer, wani gashi nan da ciwuka iri-iri ba adadi, wani bai ma san me ya ciwon shi ba. To duka wannan ibtila'i ne min Allah azza wa jalla. Ƴan uwa, ya kamata mi ko baka da ciwo na dindinin za ga he ga zazzaɓin ciwon sauro in ya zo yana lallasa ka sosai har ka ji ma kaman baka wuce ba. To mai musulunci ya tara dawa musulmi idan ya samu kanshi a cikin rashin lafiya kowane iri? Wannan shine kutubar mu a yau, ɗan uwa masu girma. Ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul anbiya ya ce kowane mutum, kowane mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Kafin mutuwa Allah ya ce za mu yi ta jarraba ku da waɗansu abubuwa na alkhairi, kuma Allah zai jarrabe ku da sharri. Idan aka baka lafiya an jarrabe ka ne, idan aka baka kuɗi an jarrabe ka, aka baka mulki an jarrabe ka, sannan aka ɗora maka rashin lafiya shi ma jarrabawa ne, talauci jarrabawa ne. Duk abin da zai same ka a rayuwa na daɗi ko wahala, a cikin shi akwai jarrabawar Allah a ciki. Ya za ka yi ci nasara? Wannan shi ne hutubar mu a yau. Ya daga cikin jimlar jarrabawa daga Allah shine rashin lafiyan da bai bar babba ba balle yaro, jinjiri ma rashin lafiya yake. Wanda aka haifa yau ko rana ta yau ko wata ɗaya sai ga yana rashin lafiya. Ina kai da kai shekaru inda zaka san hikimar Allah, la'alla kai kayi zunubi ne, kayi sabo, to shi yaron da ya zo jiya ko yau fa, amma sai ga an jarbe shi da rashin lafiya. Dan ka san Allah yana nuna ikon shi ne da girman shi da buwayen shi. An jarrabi yaron da uwayen yaron ne. Shi yasa rashin lafiya abu ne bai bar babba ba ballantana yaro. Kuma za ka samu mawadata suna jajen rashin lafiya, talaka suna jajen rashin lafiya. Bar ma wani mawadatar ya yi ma talaka jaje. Lala talaka idan ya samu rashin lafiya sai je gurin mai farmasi ko mai tebur ya ce a bashi a kamci ƙasa, ko ba haka ba, ko a bashi ciwo takwas, a bashi dan wani abu da ya je ya kwale shi kenan sai ya samu sauƙi. To wanda yake da halin idan aka jarabe shi da wani abu zai yi ta jaje sai ya ga yadda zai maya ya bar ƙasar gaba ɗaya. Kenan rashin lafiya abu ne wanda masu hali duk kuɗinka kana jajen rashin lafiya, kuma talaucinka bai barka ba hallo kana jajen rashin lafiya sai ka yi shi. Wannan rashin lafiya idan ya same mu ya kamata mu. Rashin lafiyar nan bai bar musulmi ba kuma bai bar kafiri ba. Dan kana musulunci baka wata daga cikin rashin lafiya ba, hallo dan kana arne baka bautar Allah kana kafiri, nan ma dai baka tsere ma rashin lafiya ba. Saboda abu ne wanda Allah ya kaddara shi jarabawa ce zuwa ga bayin shi. Ba wanda ya kuɓuta daga rashin lafiya, hatta annabi Muhammad ahabbul khalqi ila Allah, wallahi shi ma yana rashin lafiya. Wani sahabi wata rana ya zo wata jikin manzon Allah ya ji zafi kawai ya ce ya Rasulullah, kai ma kana rashin lafiya, kana zazzaɓi ne? Sai ya ce ai ni ana linka mini linkin biyun yadda kuke ji a masassararku. Idan masassara ta kai masassara, typhoid ta ko malaria a jikinka, ka tuna manzanka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda kake jin zafin shi linki biyu ake linka mashi. Kenan shike nuna ba wai dan an jarrabe ka da rashin lafiya yana nuna Allah baya son ka ba ne. Allah idan ya so bayi jarraba su yake yi. Alamar soyayyarka da Allah to ka riƙa samun kanka a cikin jarrabawa, ko ta rashin lafiya, ko ta tashin hankali, ko ma dai wata iri ce jarrabawa dai alama ce ta soyayyar Allah. Dan idza ahabba Allahu li abdi ibtalahu, idan Allah ya so bawa sai riƙa jarraba shi. Ko kuma so muke salimu alun ko kullun lafiya lau, ko kullun hankali kwance, kullun ba matsala, kullun ba damuwa a nan doran kasa, sai dai ka fita ka bar bayan ƙasar. Amma dole ne Allah ya jarrabe ka. Abinda muke so mu fahimta yawa, idan an jarrabe mu yaya za a yi jarraba ta zo mana riba, shine mahallin sharikin hudubar mu. Ita jarraba ba makawa, Ko yaro ko babba ko talaka ko mai kuɗi ko mai rawani ko mai kirkitacce hula, kowa ne sai an jarabe shi da rashin lafiya. Babu a nan doron ƙasa wanda ba zai rashin lafiya ba. Da za a ce baka rashin lafiya to kuma ka samu matsala. Za mu ji hadisi a nan gaba. Ɗan uwa masu girma, ɗan uwa imani, masu magana suka ce akwai wasu abubuwa guda takwas suna gudana akan kowa. Wala budda lil insani an yalqa samaniya. Ba makawa ga kowane mutum sai ya haɗu da abu guda takwas. Kai mu saurara mu ji wanne ne kai bai shafar ka. Wala budda lil insan yalqa samaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqa wa usrun wa yusrun summa suqun wa afiya. Zaka samu kanka wata ran cikin farin ciki da murna, kuma zaka samu kanka wata ran cikin damuwa da bakin ciki. Biyu kenan. Wata rana za a haɗu kuma dole za a rabu. Sai yasa za ga mutane za ta Allah bar mu tare, wai saboda abu yayi daɗi ko wannan adal Allah bai karɓa. Duk yanda kuke son juna Allah zai raba ku. Ba ƙauna da soyayya a duniya da aka taba samu saboda ƙaunar da sahabban manzon Allah suke wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya bar su tare sai kai kaiwa wallahi Allah bai barin ku tare da kowa. Makiyinka da masoyinka in dai akwai haɗuwa to akwai rabuwa. Abu na huɗu daga cikin abin da bai bar kowa ba. Wani sahabi saboda ƙaunar manzon Allah ya zo ya ce ya Rasulullah ina cikin tashin hankali. Yace me ke damun ka? Yace a nan duniya ina gidana nake jin ina ƙaunar in ganka, sai in zo kawai in ganka sai hankali na ya kwanta. Wai abin da nake tunawa idan mun mutu in mun shiga aljanna, kai kana can aljanna ka kololuwa, ni ina kasa, koya za in ganka, wannan abin shike damuna. Kaji ba shiga aljanna ba, shi a aljanna ma in bai ga manzon Allah ba wani tashi hankali ne. Sabon annabi kenan sallallahu saboda ƙauna ta gaskiya. Sai manzo Allah ya ce mishi almar'u ma'a man habba yawmal qiyama. Ai duk mutum za a hada shi tare da wanda yake so ranar tashin alkiyama, sai ya farin ciki ya murna. Allah ka hada mu da masoyin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To dan haka waɗannan abubuwa guda takwas na daga cikin su murna da bakin ciki, haɗuwa kuma da rabuwa. Dole dole in an haɗu sai an rabu. Sannan kuma da samun kanka cikin kunci, da samun kanka cikin sarari, wataran talauci, wataran rashin lafiya, wataran ka ji wadata, wataran ka ji lafiyar karkake. In ba imani ba sai ga in kato ne mara addini ga jira kwala uhu shi kada lafiya ce, amma idan ya kama sai ga jira wayo Allah yana nishi da kenan. To dole sai ka samu kanka a cikin kunci wata rana, wata rana kuma saukin ya zo. Sun masukumin wa afiya, wata rana kuma sai ga babu lafiya, sai ga babu lafiya. Duk wani abun duniya sai ga ka tsane shi. Abincin da ka zo saka ji wari yake. Zaka samu mutum akan gadon likita a riƙa ce mai daure ka kurɓu wannan yana an ya isa. Duk abin da yake da shi a lokacin da za a bashi lafiya zai bayar dan a bashi lafiyar, amma idan ba za ta samu ba, sai da lallabawa kawai, ko a tashi ko kuma a wuce. To dole sai ka ci karo da wannan ranar ta rashin lafiya da kuma wata rana ka ji lafiya ka kalau. Ya ku musulmi, mutane sun kasu kashi kashi a ɓangaren rashin lafiya. Akwai wanda in sun yi rashin lafiya lada ake ba su, biyan su Allah yake sakamakon wahalal. Akwai wanda ga rashin lafiya kuma zunubi ake rubuta musu. Kai a wani ɓangare kake? Sai ka tambayi kanka, kawa kanka hisabi, ka auna. Mutane kashi biyu ne, wani in yi rashin lafiya Allah ta'ala yana ba shi lada, wani kuma ga rashin lafiya halwa ƙara mai zunubi sakamakon rashin lafiya. Wanne ka fi so ka samu kanka? Ƴan uwa masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga mafi girman lada girman bala'i. Irin bala'in da ka shiga yanda yake da girma, haka ladanka yake da girma a wajen Allah. Ko ba gane ba? Da za a wayi gari yau kana ciwon kai tare da zazzaɓi, wanda yake da ciwon kai kadai bai kai lada a wajen Allah ba. Ashe yanzu za mu riƙa hararo wannan muna kallo, duk lokacin za mu samu kanmu ba lafiya sai ka ji mun ce alhamdulillah. Shi yasa malam Bahaushe da yake da aqidar addini, ko ba a cikin tsanani yake, in ka ya jiki sai ce da sauƙi, sai ya ce alhamdulillah da sauƙi, saboda yana kallon mi irin yanda Allah madaukakin sarki ke kankare mai zunubi. To da haka manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman lada yana nan inda bala'i yayi girma a kanka. Shi yasa aka ce ashadul bala al anbiya, waɗanda suka fi cin karo da bala'i a duniya su ne annabawa. Duk wani tashin hankali da musiba da zai taɓa samun ka to bai kai irin abin da annabawan Allah suka samu kansu a ciki ba.
Saboda su komai nasu a wajen Allah in dai ɓangaren lada da sakamako ya fi na kowa, shi yasa an fi tsora musu bala'i saboda kowa. Shi yasa muka kissa cewa manzon Allah yana zazzaɓi, ya ce shi linka mai ake linki biyun yanda muke yi, alaihi salatu wassalam. Da haka yan uwa masu girma, yan uwa imani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah idza habba qauman, lokacin da Allah ya ga yana ƙaunar mutane, yana son su, ibtalahum, sai jarrabe su. Fama radiya falahu rida, wanda ya yarda wannan jarabawa daga Allah ce, bai sai ka maka ba, ai ni magani aka mu, ai ni na ga wani yana harara taran nan, ai ni ina tsammani sai na daga laya, ai kaza kaza, bai yarda abin daga Allah ba ne. To Allah ya ce falahu suqud, sai Allah ya hushi da shi. Bala'i kan bala'i kenan. Ga bala'in da yake cike bai huda kanshi ba, ga Allah ya hushi da shi. Faman radiya, wanda kuma yarda cewa daga Allah ne, ko masu sihiri Allah ce wa ma hum yudarina bihi min adin illa bi iznillah, ba sa iya cutar da kowa sai da uzurin Allah. Ashe abin nan da ya zo maka yarda daga Allah ne. Idan ka yarda to falaka rida min Allah azza wa jalla, kana da yarda daga Ubangiji subhanahu wataala sakamakon abin da ya same ka. Da haka rashin lahiya da jarrabawa wata hanya ce ta ɗaukaka bayin Allah. Duk lokacin da aka ɗora maka rashin lafiya ko mun kankantarta, wallahi akwai wata daraja da za ta karu a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi mumini duk abin da ya same shi na musiba sai Allah ya bashi lada, hatta shaukatin yushakaha, har ƙwarzanen da zai yi, ƙwarzane fa abin da zai dan kyas a jikinka sai Allah ya biya ka. Ajaban li amril mu'min fa inna amruhu kulluhu lahu khair. Akwai abin farin ciki da burgewa akan lamarin mutumin da yake da imani, a inda komai nashi alheri ne. Idan bala'i ya same shi yayi haƙuri, Allah ya bashi lada. Idan alkhairi ya samu yawa Allah godiya, Allah madaukakin sarki ya kara mai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shigo gidan wata dattijuwa, ana tare ta Ummu Sa'ib. Annabi ya tara ta tana karkarwa. Me ke sa karkarwa jama'a? Zazzabi, masassara. Qalat, sai yake ce mata ya Ummu Sa'ib, me ya same ki? Tace alhuma la barakallahu fiha, ai wannan zazzaɓin ne mara albarka. Kuma ba muna wani ba, wannan wata irin shegiyar masassara ce, wannan masassarar jaraba, ba haka muke faɗi ba. Haka tace wannan zazzaɓin ne mara albarka. Fa subhanallah, sai manzo Allah ta mata la tasubbul huma, kada ki zagi zazzaɓi. Fa innaha, domin ita masassara tuzhibul qata bani adam, tana tafiyar da kuskure da zunubin dan adam. Ashe wa'annan masassarin da muke, ashe alheri ne, ashe alheri ne, zunubanmu ne Allah madaukakin sarki yake karkade mana. Shi yasa kada ki zaga zazzaɓi, kada kai mummuna kalma akan masassara, saboda manzo Allah ya hana, ya ce kada ki zagi zazzaɓi, yana tafiyar da zunubin dan adam. Kaman yanda idan aka samu bakin karhe mai tsatsa aka sa cikin makera aka yi ziga zigi, yanda wuta take wanke shi ta sayaye ja, haka zazzaɓi yake wanke mutane daga zunubi. Ashe yan uwa albishirinku, yau babu gidan da ba mai masara ko akwai? Yara su kwanta, wannan ya tashi, uwar gida ta kwanta, mai gidan ma ya kwanta. Annabi ya ce albishirinku, zunubi ne ake kankare mu, kuma lada ake baku. Amma wanda ya yarda jarrabawa ce daga Allah, shi yake samun wannan ladan da yarda Allah. Duk wanda kuma ya ga kai abun bala'i ya kai bala'i, ina dalili, to shikenan shi kuma Allah ta'ala zai hushi da shi, Allah ya kiyaye. Haka yan uwa masu girma, yan uwa imani, mu sani cewa rishin samun rishin lahiya a rayuwar musulmi bala'i ne. A samu mutum bai rishin lahiya bala'i ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wani mutum ya shigo mishi, Arabi, mutumin kauye ne. Ka san mutumin kauye baya rihi. Sai manzo Allah ya ce mishi, akantuka Ummu Muljam, kai masassara kuma? Shi bai ma san da ya ce ma Ummu Muljam me masassara kuma? Annabi sai ya ce mishi harrun bainal jidd wal lahm, wani zafi ne jiki yake ɗauka tsakanin tsoka da fata. Shi bai ma san ta ba. La, ya ce shi bai taba yi ba. Manzo Allah ya tambaye shi, fa hal sadata, ka taba ciwon kai? Yace wa masuda, me ciwon kai kuma? Bai san masassara ba, bai san ciwon kai ba. Annabi ya ce mishi, rihun ta'taridu turras, wata iska ce take shiga kai, tardubul urqu, hatta bugi jijiyoyin kai, sai kai yayi zafi ya riƙa ciwo. A shi bai taba yi ba, bai san shi ba. Manzo Allah ya shiru, wannan mutumin sai tashi ya tahiya. Yana tashi sai manzo Allah ce man sarrahu an yanzuru ila rajulin min ahli nar, wanda yake so ga mutum dan wuta ya kalli wannan. Wa yake so ga dan wuta? Annabi ya ce ku kalle shi gashi dan. Me dalili? Saboda baya zazzaɓi, bai ciwon kai.
Ashe ba abin alfahari ba ne ka ce ni ku ko aka bana zazzaɓin nan bana ciwon kai, ba abin alfahari ba ne. Kila ma ka shiga cikin taitayinka. Dalilin bai san masassara ba zazzaɓi ba ciwon kai, shi kullum lafiya kalau. Annabi ya ce duk wanda yake so ga dan wuta ya kalli wancan mutumin. A ce yan uwa, Allah bai tsane mu ba, bai kuntata mana ba, bai takura mana ba, da yake jarraba mu da rashin lafiya, alama ce ta Allah yana son mu. A gurguje yan uwa, mu sani cewa rashin lafiya bai zamanto ibadar da za a samu lada sai mutum ya lazanto dan su laduba guda biyar inda lokaci. Wannan ladabi na farko shine mutum ya san duk abin da ya same shi daga Allah ne. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Da haka wannan shi zai sanya Allah madaukakin sarki ya sa ba za ka yi hushi da abin ba, sai ka yarda, sai Allah ya yarda da kai. Na biyu, mutum ya riƙa kyautata zato zuwa ga Allah, karkawa Allah mummunan zato. Domin manzo Allah yake cewa a cikin hadisul qudsi, Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina nan yanda bawa ke zato gare ni. In zanna bi khairan, idan bawa ya zata alheri akan abin da ya zo mishi, sai kai zaton alheri ne daga Allah ko? To Allah ya ce falahu, alherin zai zama. An gane wannan? In kuma kai zaton wannan abin sharri ne, bala'i ne, kila wani ne ya muni kaza, to kuma abin sharrin zai zama gare ka. Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisul qudsi. Na uku, mutum ya haƙuri, kada ya raki. Dan Allah ya ce sai ya jarrabe mu da abubuwa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi ila akhir al-aya. Amma sai ce wa bashiris sabirin, albishirin ku masu haƙuri, wanda su ne in masifa ta ce wannan abin daga Allah ne, ga Allah za mu koma. Ya daga cikin abin zai taimake ka, ka tuna da cewa duk abin da kaga ya same ka na rashin lafiya, to akwai lada daga Allah wanda Allah ya tana dawa masu haƙuri da yake basu. Kai ma kana kwaɗayin ka samu wannan, kuma ka gode wa Allah cutar ta ka ta zama to karama, ko ba gane ba? Duk yanda kake da ciwo, wallahi ƙaramin ciwo ne akan na wani. Duk yanda kake jin baka da lafiya, akwai wani wanda idan aka bashi taka cutar, aka dora mishi ta dora maka tashi, ai ka shiga cikin bala'in da yake bala'i. Ka gode wa Allah, duk irin rashin lafiyar ka to karama ce akan ta wani. Kuma kawa Allah godiya da ya zama cutar ba ta zama ta zuciya ba, ta shirka ga Allah, kana nan a matsayin ki na musulmi mai imani da Allah. Na huɗu, mutum ya kaskantar da kai ta hanyar yin addu'a. Mu diba annabin Allah Ayuba alaihi salam, halin da ya samu kanshi, akwai abin da ya warkar da shi in ba addu'a ba? Addu'a yi, ya ce rabbi ani masanaduru wa anta arhamur rahimin, fastajabna lahu, Allah sai ya karɓa mishi. Yana akwai buƙatar kaskantar da kai. Addu'ar mara lafiya karɓaɓɓa ce. Sai kun ka riƙa wayo wayo kana nishi, ka riƙa addu'a, ka riƙa ambatan Allah. Duk mara lafiya in ya roki Allah, Allah yana karɓa mai. Abu na biyar, mutum ya yi ƙoƙari ne magani. Ba jarunta ba ne, ba imani ba ne baka lafiya kake neman magani. Ka je likita ka ce kai wannan zuwa na dogara da Allah. A'a, annabi umarni yayi, ya ce ku nemi magani. Tadawa, annabi ya ce kowa ya je ya nemi magani. Fa inna Allah lam yadha da'an, Allah bai taba saukar da ciwo a ban kasa ba sai da ya saukar da magani. Kenan wajibi ne musulmi in ba shi da lafiya yayi ƙoƙari ya nemi magani. Wannan shine cikakken imani. Sai dai ka sanin cewa kada kai magani da haram, kuma da abin da haram ne kuma kai haramun ne kai magani da shi. Hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah madaukakin sarki lam yaj'al shifaa kullukum aw shifa'ukum fil haram, Allah bai sanya warakal al'umma shi ba da haram. A ce ga wani abu in mutum ya same sai ya sha giya zai wuce, haka ake jago in mutum ya haɗe ba ba shi giya ko kaza kaza haɗa da jini, duk abin da haramun ne, duk abin da haramun ne kai musulmi babu maganin ka a ciki, babu. Duk maganin da ka san haramun ne to kai ba waraka ba ne gare ka, ka bar shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Kenan idan mun kiyaye wannan ƴan uwa, to sai ga rashin lafiya ya zama ibada a gare mu, kuma sai Allah ya ba mu lada, kuma sai ya warkar da mu. Da haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya mana lafiya mu lafiya. Allah duk wanda bai da lafiya Allah ka bashi lafiya. Allah wanda bai da lafiya ka bashi lafiya. Wanda suka riga mu Allah ka gafarta musu. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, sauran ƙasashen musulmi. Allah ka sauka mana da damana mai albarka. Allah ka yi wa damana mu albarka. Ubangiji muna roƙonka ka kiyaye ƙasar mu da sharrin.